Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so na wani muhimmin bidiyo akan wani sabon legit update wanda ya fito sabo, wanda insha Allahu rabbi za a samu alkhairi matuƙa, kuma wannan site ɗin za a daɗe ana amfanar sa insha Allahu. Duba da yanayin dogon binciken da muka yi a kansa, mun gwada yanayin site ɗin, mun gwada ingancin site ɗin. So wannan ba wai irin investment platform ne da za a ce ka saka kuɗi, wanda in ka saka kuɗi za su ɗauki kuɗin, za su dinga baka wani percentage. Wannan trading za ka ringa yi a ciki, kuma idan ka saka kuɗi, adadin kuɗin da ka saka, misali idan kai deposit ɗin $10, idan ka samu riba, idan kai trading ka samu riba, za ka iya cire har dala 10n ka da ka saka da ribar da ka samu. Ma'ana har uwar kuɗin mutum, idan mutum ya sa kuɗi, har uwar kuɗin da ka saka za ka iya cire shi direct duk lokacin da ka ga dama. So irin wannan site ɗin yana da kyau sosai. Duk wanda ya ji irin yanayin tsarin site irin wannan, so is legit, yana da kyau. Kuma zan nuna ingancinsa a cikin Scam Advisor, kuma zan ba da sirri akan yadda ake gane adadin watannin da site zai yi a ta cikin Scam Advisor. So yanzu na yi copy ɗin link ɗin shi wannan site ɗin, so zan shiga cikin Scam Advisor sai nuna yanayin ingancinsa. Kuma ni ma insha Allahu zan yi a cikin wannan bidiyon, zan yi deposit, zan sa kuɗi na a gani saboda a yadda da shi ingancin shi wannan site ɗin. So misali dai gashi nan, idan ka shigo, bana shigo cikin Scam Advisor. Yauwa, so gashi na kwafo link ɗin, so kawai sai ka shiga wajen search ɗin nan, misali na danne. So gashi wannan shine link ɗin site ɗin. So bana taɓa wannan search ɗin, gashi kamar haka. Yauwa, so bana taɓa wajen search ɗin nan mu ga ingancin sa. Yauwa, so gashi kun ga suka nuna cewar EXZ reviews nan, this exglxz.com scam or legit. So kun ga suka ce the trust rating is high, might be safe, might be safe, ma'ana is safe kenan. Kun ga trust rate ɗinsa ya kai 100%. Duk sites ko wani online legit trading site wanda kuka ga cewar ya kai 100, to ba zai yi ƙasa da wata 6 ba ana biya. Yanzu wannan site ɗin, although ba zan zo na ce ai wannan ana yin sa har zai fi shekara kaza, shekara nawa, a'a. Gaskiya wannan a yanayin zurfin binciken da muka yi a kansa shine in za a dinga earning, amma ba zai ƙasa da wata 6 ba ana amfana a zurfin binciken da muka yi. Kuma duk platform, ko kuma na ce duk wani legit, duk wani site da mutum ya duba shi ya ga trust score ɗinsa ya kai 100, so ba a samun crashing, ba a samun wata matsala har sai ya kai wannan wata 6. Saboda but amma maybe a su site ɗin za su iya cewa za su yi shekara 2 domain ɗinsu, but amma menene, gaskiya baya wuce, baya ƙasa da wata 6. Although zai iya kaiwa shekara ɗayan, amma ni ba zai ƙasa da wata 6 ba ana amfana sa insha Allah. So zan shiga kai tsaye nuna yadda ake registration da yadda ake deposit. Zan ma deposit na sa kuɗi na a ciki, na nuna yadda ake trading insha Allah. So ba na shiga link ɗin sai ne bayanin yadda ake register. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, wannan in ka zo in ka clicking akan link ɗin da na ajiye, zan ajiye link ɗin a description, kuma za ka iya ganin link ɗin ko a group ko na turo ma dai privately, za a ga link ɗin. So farko abin da za ka yi shine ka fara taɓa wajen da aka rubuta one ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo na wajen da aka rubuta "Please enter area country code", sai ka search ɗin 234. Idan kai ɗan Najeriya kenan, za ka ga Najeriya nan ta fito, sai ka taɓa kawai. So in ka taɓa, gashi nan wajen, ka tabbatar da cewa nan ka fara mai da shi +234. Sai ka zo nan da aka rubuta "Please enter your number", sai ka rubuta number ka. Misali number wayata 091 ne kawai, sai na saka 91, misali 91 24 31 13 01. So wannan ɗayan number waya ta ce na Airtel. So sai ka kafin ka fara taɓa wannan send verification code ɗin, sai ka fara zuwa wajen da aka rubuta username kamar haka, sai ka zaɓi username. Misali zan iya zaɓar username ɗina, misali Munir Aliyu. Gashi username ɗina. Nan wajen sai ka zaɓi password wanda kasance ba za ka manta ba. So ba na saka password. Misali za ka iya sa a password ɗinka, za ka iya sa Musa 12345. Za ka iya sa duk dai password da ka san ba za ka manta ba. So ba na yi post, na sa password ɗina, sai na ci gaba da bidiyon. Yauwa, so gashi nan na saka password ɗina. Kar a manta wajen saka password ɗin, kan mutum ya amfani da irin su at, irin su comma, irin su question mark. Ba a son special character a ciki. Kawai ka saka alphabet, ka saka kuma nambobi. Abin da ake so kenan ya zama cewar mu za ka iya sa Musa 123. Kun ga babu irin su at, irin su comma, irin su question mark. Wannan special character ɗin ba lallai sai ka sa su ba. Nan wajen sai ka saka email. Misali za ka iya saka email ɗinka a nan wajen. Misali wannan shine email ɗina, gashi nan wajen, misali na saka.
Yauwa, so kawai wannan wajen da aka rubuta invitation code UMHCPM ɗin nan, haka za ka bar shi yanda yake haka, haka za ka bar shi. Kawai sai ka taɓa register. So directly kana taɓa register, sorry, kafin ka taɓa register, I mean, oh set, kafin ka taɓa register, sai ka zo wajen da aka rubuta get verification code. So yanzu za ku ga cikin mintuna kaɗan za su turo min verification code, kawai sai na saka shi a nan wajen. So bara su turo verification code ɗin, sai na saka shi a nan wajen. Kana saka verification code ɗin a nan wajen, kawai sai ka zo ƙasa wajen da aka rubuta register ɗin nan ƙasa, kawai sai ka taɓa register. Dalili za su nuna maka ka yi registration successfully. So bara su turo code ɗin. Yauwa, so immediately kana yin login, za a ga ya kawo ka waje kamar haka. So kamar yadda kuke gani, gashi already na riga na yi login, ya shigo a ciki. Zan ajiye link ɗin da in case idan mutum yana so ya login, link ɗin da zaka bi ka yi login. So in ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wajen login, sai ka yi login in case in ka fita, yanda za ka yi shiga ka yi login ɗin. Zan ajiye link ɗin insha Allah. So da farko dai kana registration, zai nuna ma kamar haka. Farko abin da za ka fara yi, za ka fara minimum abin da mutum yake farawa da shi ne $10, kuma minimum abin da ake withdraw shine $10. So farko dai idan za ka saka $10, za ka zo wajen da aka rubuta wannan my ɗin kamar haka. In ka zo, sai ka zo wajen da aka rubuta recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. So kamar yadda kuka gani, gashi na taɓa recharge. So nan wajen da aka rubuta "Please enter the amount recharge", sai ka saka nawa kake so ka fara da shi. In $10 ne, in $20, in $30 ne, sai ka saka $10. So gashi nan wajen, kamar gashi na saka $10, sai ka taɓa wajen da aka rubuta recharge kamar haka. So za su baka wallet address. Mu kamar yadda suka bani wallet address, gashi nan wajen su bani wallet address na saka. So sai na taɓa wannan copy ɗin kamar haka. Gashi nan sun ce copied. So tunda suka ce min copied, kawai abin da zan yi shine zan je na turo $10. Kar ka manta, idan daga Binance zaka turo, Binance suna ɗaukan charge. Bara na shiga Binance ɗin sai na turo. Already gashi nan na taɓa nan wajen aka rubuta copy, na yi copy. So yanzu bari na minimize, na je Binance ɗina, sai na turo $10 a cikin nan wajen. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi a cikin Binance ɗina ina da 11.69 USDT. So kawai sai ka shiga wajen da aka rubuta spot. Bayan ka shiga wajen nan da aka rubuta wallet kamar haka, ya kawo ka waje kamar haka, sai ka shiga wajen da aka rubuta spot, gashi nan wajen kamar haka. Sai ka fara zuwa kan wannan USDT ɗin, gashi nan wajen, kun gan shi, sai ka taɓa USDT. In ka taɓa USDT, zai buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo da aka rubuta withdraw, sai ka taɓa withdraw. In ka taɓa withdraw, sai ka send via crypto network, sai ka taɓa shi kamar haka directly. To wajen nan da aka rubuta long press, sai ka danne, sai ka saka wannan wallet address ɗin da ka kwafo. Sorry, ba ni ƙara zuwa na kwafo wallet address ɗin, sai na nuna. Yauwa, so gashi, sai ka saka wallet address ɗin da ka kwafo a nan wajen. Misali, gashi nan, paste. Yauwa, na saka shi. Wannan wajen network ɗin, sai ka tabbatar da cewar ka nemo TRC20. Gashi nan, bara nemo, kun gan shi nan a ƙasa, Tron TRC20, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wannan confirm ɗin, gashi. Yauwa, so in ka taɓa confirm, gashi nan suka ce minimum 10 10. To ni ina so na saka kuɗi na gaba ɗaya da nake da su wannan, sai ka taɓa wannan max ɗin kamar haka. Yauwa, so in ka taɓa max, gashi nan wajen, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta withdraw, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan da aka rubuta confirm, sai ka ƙara taɓa confirm. Yauwa, so gashi nan wajen za su ce mana za su turo mun code, za su turo code, sai na saka. So gashi nan zan yi security verification. Yauwa, so directly already kun ga already ma ya riga, gashi nan ya riga ya tafi. So kawai zan ɗan jira shi kaɗan ya faɗa cikin shi wannan, kun ga yana processing, gashi. So bani ɗan jira shi kaɗan ya shiga cikin shi wannan set ɗin nawa. So yanzu insha Allah yanzu nan da lokaci kaɗan za ku ga wajen nan ya koma $10 misali. Yauwa, so idan kuɗin sun shigo, za ku gan shi a nan wajen, za ku ga nan ya koma $10. So bara na jira shi. Bari mu jira shi ya shigo nan da mintuna kaɗan, insha Allahu zai shigo. Bari na ɗan yi pause ɗin bidiyo. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, gashi kuɗin da suka shigo $10.3901. So gashi nan kamar yadda kuke gani, kuɗin sun shigo. So da zarar kuɗin ka sun shigo kamar haka, farko abin da zaka fara yi, zan nuna yadda ake yin trading ɗin da tsarin tsare-tsaren yadda trading ɗin yake. So farko in ka taɓa wajen da aka rubuta home ɗin nan kamar haka, so gashi nan wajen. So farko abin da zaka fara yi shine zaka zo wajen nan da aka rubuta more, gashi nan wajen. Yauwa, nan wajen. Oh shit, ina zuwa. Yauwa, so gashi nan wajen da aka rubuta wannan more ɗin, gashi nan kamar haka, wannan sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, so idan ka taɓa shi, zai kawo ka waje kamar haka. Kun ga farko na wannan, na farkon shine duk awa 2 zaka dinga shiga kana taɓa shi, kana update, kana zaka dinga shiga duk bayan duk awa 2. Wannan kuma duk awa 12 zaka dinga shiga. Wannan kuma kullum kenan, duk bayan 24 hours zaka dinga shiga. Wannan kuma duk bayan kwana 2 zaka dinga shiga. So duk wanda kake so ka yi daga ciki zaka zaɓa. Idan kana da lokacin da duk awa 2 zaka dinga shiga, sai ka taɓa wannan na farkon. Idan kuma baka da lokaci, idan ka baka da lokaci, duk idan sai duk misali awa 12 biyu ne, sai ka shiga wannan. Idan kuma duk Misali, duk bayan 24 hours ne sai ka shiga wannan. Idan kuma duk bayan kwana 2 ne, sai ka shiga wannan. So a shawarce mutum yayi wannan na 24 hours ɗin. Ma'ana kullum idan ka yi yanzu, gobe iwar haka sai ya ƙara yi. Dan a wannan kamar wannan is it will be more better, zai fi. Amma idan mutum kuma yana da lokacin duk awa 2, zai iya yin wannan. In kuma duk awa 12 ne, zai iya yin wannan. But amma percentage ɗin, in muka duba, za a ga wannan percentage na sati ɗayan nan ya fi kowanne. So shi ya kamata mutum ya 17.69%. So idan kana so ka yi shi, sai ka taɓa. So amma kar a manta, idan ka yi shi yanzu, idan na shige shi, kullum da awa 24 zan dinga shiga, but amma kuɗi na gaba ɗaya, $10 ɗin nawa, sai bayan kwana 7 za su dawo min da shi. In case idan ina so na withdraw ɗin uwar kuɗi na, sai na ciro shi. So but amma duk awa 2 yanzu idan na shiga, duk kullum bayan 24 hours zan ringa shiga ina yin update ɗinsa. Kuma idan aka yi kwana 7, kun ga inda suka ce 7 days return to return, dala 10 ta da na saka za ta dawo. Wannan ina misali ne da shi. Za ta kuɗin zai da kuɗi na gaba ɗaya, capital ɗina, uwar kuɗin ma'ana, za su dawo su bani dama in case idan ina so na cire. So misali, ba na shiga na yi wannan na sati ɗayan. Gashi nan wajen, kun gan shi nan wajen. Kan mutum ya manta, wannan CCL strategy ɗin nan, wannan shi mutum zai, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, gashi nan wajen za su gaya maka amount nawa kake so ka saka. Za ka iya taɓa wannan all ɗin kamar haka. Gashi nan, kun ga na saka all, ma'ana duka kuɗina nake so kenan. Kawai sai ka taɓa wannan start ɗin. So za ka ɗan iya karanta bayanan su. Gashi nan duk bayanan, duk ga bayanan. So sai ka taɓa wannan start ɗin kamar haka. So gashi misali, kun ga suka ce "successfully ordered". Gashi nan wajen, kun ga suka ce "successfully ordered". Yanzu gobe iwar haka zan ƙara shiga again na ƙara yi. Idan yayi kwana 7, ma'ana rana ita yau kenan, in case ina so na cire uwar kuɗi na, zan cire. In kuma ina so na ci gaba da yi ne, sai na ci gaba da yi. So haka tsarin yake, insha Allahu rabbi, ba shi da wahala. Yauwa, idan mutum yana so ya duba yanayin inda ka shiga, inda kuɗinka suke, inda trading ɗin yake, in ka taɓa wajen da aka rubuta "my strategy", ka taɓa shi kamar haka. So kun ga gashi nan yana min aiki duk kullum, duk bayan 24 hours zan ringa shiga ina shigar shi duk bayan 24 hours. Idan kuma yayi sati ɗaya, za su dawo min da kuɗin gaba ɗaya. Za ga in ka taɓa, in ka shiga wannan wajen finish ɗin nan, in yayi sati ɗaya za ga ya dawo nan gaba ɗaya, zai dawo nan wajen. Amma kullum idan ka shiga wajen wannan wajen da aka rubuta mine ɗin nan kamar haka, kullum za ka dinga ganin riba ka tana dira a nan wajen. Kullum za ka ga riba. Idan aka yi kwana 7, za ga balance ɗin nan naka gaba ɗaya, uwar kuɗin sun zo. So kuma idan mutum ya referral, akwai yanayin referral bonus da suke bayarwa. Wannan ba wai lallai sai ka yi ba. In kana da ra'ayi, in ka yi, za ka samu referral bonus na 10% na duk lokacin da mutum ya samu, duk abin da ya samu za ka dinga samun 10% na abin da ya samu. So but amma ba a ce wai lallai sai ka yi referring ba za ka iya cire kuɗinka. A'a, ko ka yi referring ko baka yi referring ba, za ka iya cire kuɗinka. Idan za ka ɗauko referral kuɗinka, in ka shiga wajen da aka rubuta home kamar haka, yau in ka zo nan wajen da aka rubuta invite, ka taɓa shi kamar haka. To kun gani, ga wajen wannan, sai ka taɓa wannan. Wannan shine referral code ɗina. Kai ma in ka shiga nan za ka ga referral code ɗinka, 10% na direct referral, na level 1, na level 2, 8%, 5%, gashi nan dai percent. In ka taɓa wannan copy the invitation link kamar haka, kun ga ya nuna copy, sai ka je ka tura wanda kake so ka tura wa ya register. So ɓangaren kuma withdrawal, idan za ka yi withdrawal, ka shiga wajen mine ɗin nan kamar haka, gashi nan. So sai ka zo nan wajen, gashi inda aka rubuta withdraw, in ka taɓa shi kamar haka. Su kun gani, gashi nan ɓangaren withdraw, kawai choose wallet address. In ka shiga nan wajen inda aka rubuta balance, sai ka rubuta abin da kake so ka cire a nan wajen a balance. Nan kuma ga, sorry, nan wajen gashi nan fees, wajen da aka rubuta "please enter amount to withdraw", nan wajen sai ka saka misali dala 10, sorry, misali $10. So already saboda babu kuɗin a ciki suke samun zero. So nan kuma inda aka rubuta payment password, za ka saka password ɗinka na payment misali. Yauwa, sorry, abin da na ɗan manta ban yi bayani ba shine, kafin ka yi withdraw sai ka saka password, ma'ana sorry, sai ka saka wallet address ɗinka inda kake so kuɗin ya shiga. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wallet address, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen, sai ka saka wallet address ɗin da kake so kuɗin ya shiga. Sai ka je wallet address ɗinka, ko daga Binance ko daga Roqqu, sai ka ɗauko wallet address ɗinka na USDT TRC20, sai ka zo ka saka shi a nan wajen. So bayan na ɗauko, sai na saka shi a nan wajen, sai na yi na saka nan, za su turo min code, sai na yi verify, sai na taɓa submit. So misali ina zuwa. Yauwa, so na je na ɗauko wallet address ɗina na USDT TRC20, sai na saka shi a nan wajen, sai na danne kamar haka, sai na pasting. Sai ka zo ka taɓa wajen da aka rubuta get verification code kamar haka. So za su turo min, kun ga suka ce "send successfully", za su turo min verification code. In suka turo min, kun ga gashi nan sun turo, kawai sai na taɓa, sai na zo na saka shi a nan wajen kamar haka, sai na danne, sai na pasting, kawai sai ka taɓa submit. So duk lokacin da ka tashi kai withdraw, direct zai shigo. Kun gan shi nan, gashi nan ya hau, gashi nan ya hau. Sai ka koma back. In ka koma back, so idan ka shiga wajen withdraw kamar haka misali, In ka shiga wajen withdraw, gashi nan, kun ga gashi nan wallet address ɗin nawa a nan wajen, ga ta nan wajen, kun ga ta hau. So wannan balance ɗina zero ne, shi yasa in na zo na saka adadin abin da nake so na withdraw a nan wajen, ba za su nuna min. Kun ga suke, shi yasa suke nuna min zero. Kun ga suka ce amount bani da kuɗi a ciki, shi yasa. So but amma misali bayan sati ɗaya in kuɗin suka dawo, sai kai kuma in ka ga dama, da a ce ban shiga trading ba, da na saka su ɗin na ce ina so na cire, directly za su fito ba tare da ɓata lokaci. So wannan kuma wajen ƙasa wanda aka rubuta payment password or Google verification, in ka taɓa wannan, in ka saka password ɗinka wanda kake login a ciki, sai ka taɓa wannan submit ɗin gashi wajen. Kana taɓa submit, directly zai yi. In kuma ka saita Google authentication ne, in ka zo nan wajen Google verification, in ka shiga ka saita shi, za ka yi amfani da shi. But amma in baka saita shi ba, kawai wajen withdraw ɗin nan, wajen da aka rubuta "Please enter payment password", sai ka saka login password ɗinka wanda kake login da shi kawai, sai ka danna submit, directly za ka ga withdrawal ɗinka yayi, zai zo nan wajen awaiting, zai yi success ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin minti kaɗan withdrawal yake shiga ba tare da ɓata lokaci ba. So insha Allahu rabbi na san za a fahimta sosai. Nan kuma za ka duba, in ka shigo nan wajen da aka rubuta my team kamar haka, nan wajen duk lokacin da referral ɗinka yayi trading, za a baka bonus. Sai ka zo ka dinga taɓa wannan receive ɗin, sai ka taɓa. In ka taɓa receive, sai ya kwashe, sai ya koma asalin a amount ɗinka. Nan wajen za ka dinga ganin kuɗin suna taruwa, sai ka dinga taɓa receive, kana mai da su can cikin uwar kuɗin. Nan kuma wajen transfer ɗin, idan misali kamar wani ya rajista da irin yana so in tura mai daga wannan account ɗin nawa zuwa shi ma irin nasa account ɗin da ya rajista, so normal sai ka shiga wannan transfer ɗin. Ka shiga transfer ɗin nan kawai, sai ka saka gashi nan, sai ka saka ID ɗinsa, sai ka saka transfer amount to withdraw nan, sai ka saka password, directly sai ka zai shiga. Wannan shine ID ɗin nasa. In shi zaka tura wa mai irin naka, sai ka tura mai ID, directly sai ya shiga insha Allahu rabbi. Ba shi da wani wahala, insha Allah za a fahimta. Kuma akwai group wanda na buɗe wanda zan dinga ƙara yin jawabai akai insha Allah akan shi wannan site ɗin. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.